Ganin yadda al'ummar garin Agadez da aka sani da karɓar baƙi ke jefa alhakin matsalolin da suka fuskanta na zamantakewa ga baƙin haure da ke shige da fice cikin jihar, yasa ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya a tsarinta na ƙarfafa zaman lafiya da ƙungiyar baƙin haure ta Majalisar Ɗinkin Duniya OIM da ma gwamnatin ƙasar Nijar suka shirya horo zuwa ga 'yan jarida, ƙungiyoyin fararen fula da ma mata don samun zaman lafiya tsakanin baƙin haure da 'yan gari. To ko me yasa aka zaɓi waɗannan ɓangarorin na al'umma? Mai ba da horo Gire Mai Rima Musa ya yi ƙarin haske.
Horon da muke ba da da bisa kan rashin jituwa da yake wakana tsakanin migran wanda suke zuwa Agadas su wuce ko Libi ko Europe haka da mazannin garin Agadas. Lalle da muke formation, 'yan jarida ko kuma 'yan farin fulla sun gayi matsalolin da population ke bibir cikin wannan zama tare da ake da migran. Shi ma ya sa wannan formation kin da muke don mu kwatanta wa mutane 'yan Agadas da kuma 'yan migran kin abubuwan da ya kamata su yi don a samu zamantakewa na ƙwarai.
Wannan horon dai ya zo daidai lokacin da 'yan jarida, ƙungiyoyin fararen fulla da ma bakin haure ke buƙatar sa, musamman a wanga lokacin da jihar Agadez ta cika ta batse da bakin na ƙasashen waje da 'yan cirani da ke tafiya wuraren tonon zinariya bayan an hana su wucewa ƙasashen Larabawa da zumar shiga Turai. Shehu Aziz, shugaban wata ƙungiyar agaji a Agadez.
Abu ne mai mahimmanci tunda su kaɗai suke aikin su, ba su kula da gaskiya al'amari yadda yake ba, cewa da 'yan gari ba sa su cikin abin nan ba, ƙungiyar hula ba sa cikin abin nan, kuma su matafiyan ba sa su ba dindindin cikin al'amarin. Amma tunda sun gane haka nan, ana gama karhe da ƙarhi, ana cuɗa juna, insha Allah na jin za a cimma guri.
Sai dai a nasu ɓangare matan da suka halarci wannan horon, a cewar Zahara Tayyib, shugabar wata ƙungiyar farar fula mai zaman kanta a Agadas, cewa ta yi wannan horon za ya kawo kwanciyar hankali a jihar Agadas da ma ƙasar Nijar baki ɗaya.
Mu mata mu ne abin ma ya shafa ƙwarai, tunda duk wani tashin hankali mace ta yi ganin ciwon shi. Don mu ne ya kamata mu yi wannan aiki, mu tashi cikin shi sosai, mu bashi ƙarfi sosai, a samu ana sasanta shi. An kaga inda wani tashin hankali yake son ya tashi, mu san yadda za mu yi mu shirya shi da gaugawa.
To komi waɗanda suka shirya foron ke jira daga 'yan jarida, ƙungiyoyin fararen fulla da mata? Mari Angel da ke cikin tsarin nan na ƙarfafa kwanciyar hankalin al'umma a ƙungiyar OIM Niamey cewa ta yi.
Burinmu ya samu a ciyo kan wanga ƙananan tashin hankali da addakwai, in an same su ya zamanto suna da sani wanda za su kawo magunguna wanga matsaloli, kuma ya zamanto kahin ma a samu wanga tashin hankali sun zamanto wanda za su sa kwanciya hankali tare da wanga 'yan bakin haure da 'yan gari. Shi dai wanga horo don saboda mun gane da su wanga 'yan bakin haure da wanga 'yan gari, kamar an ga zauwa 'yan bakin haure nan na kawo matsaloli, to don mu samu mu ciwo kan wanga matsaloli ne.